شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna masu jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kuma haɗa mu a wannan majalisi, a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibadir Rahman a nan garin Gombe, a yau da ke ranar 28, daren 29 kenan ga watan Zulhijja, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 ga watan August, miladiya ta 2021, a inda da izinin Allah za mu fara sabon littafi na karatu bayan mun ɗau darussa kamar 24 ko 25 muka karanta littafin Alqasidatul Ha'iyya fi Zuhdi wa Targhib wa Tarhib na shehin malami Hafiz Al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Kamar yadda muka sanar cewa lura da maudu'in da muka tattauna a wancan littafin, muka ga dacewar cewa mu sa wannan littafin ya kasance kamar ci gaba ne na tarbiyyar zuci, ci gaba ne na gyara zuciya, saboda ita zuciya ita ce injin ɗin gabaki ɗaya jikin mutum. Idan aka gyara ta ta samu saiti, to duk abin da mutum zai aiwata, zai aiwata alheri. In kuma aka samu matsala a zuci, to duk abin da mutum zai yi ba zai aiwata alheri ba. Allah ta'ala ya tsira da mu, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani. Insha Allah za mu fara wannan littafi na Adda'u Waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi na shehin malami Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya masa rahma, Allah ya saka masa da alkhairi. Kafin nan akwai abubuwa kaman guda biyu. Na farko, kamar yadda da dama daga cikin uwa suka samu labarin rasuwan ɗaya daga cikin wato manyan malamanmu, ko malamin malamanmu Sheikh Zarban Al-Ghamidi, wanda da ya kasance cikin limamai na masallacin Quba, kuma ya kasance da shine basa na Jami'a Islamiyya ta Madina, kuma wanda Allah ya nufe shi da kasancewa wanda ya fara jagorantan wato kawo daura nan ƙasarmu ta Najeriya, har kusan tsawon lokacin da ake daura shi yake jagoranta. Mafi yawan malaman da kuka sani cikin malamanmu, to sanadiyarsa Allah ta'ala ya ba su daman zuwa karatu a wannan jami'a. Su Malam Ja'far, Allah ya masa rahma, Malam Dr. Muhammad Thani Rijiyar Lemu, ala Dr. Abubakar Birnin Kudu da sauransu, wanda kasance su Sheikh Alhassan Sa'id Jos, dukkaninsu sanadiyarsa dai Allah ta'ala ya kaddare su suka samu zuwa jami'a Islamiyya, wanda muna masa kyakkyawan zato cewa kuma muna roƙon masa Allah gudunmawan da bayan Allah nan da muka faɗa da wasu ma da yawa da ba za su ƙirgu ba suka bayar da suka amfanar da jama'a. Muna roƙon Allah dukkanin ayyukan da suka yi, Allah ya sanya masa a mizaninsu. Yadda yake nuna ƙaunansa ga ɗaliban ilimi musamman 'yan Najeriya da kuma ƙoƙarin ba su shawarwari, kusan duk wanda ya yi jami'a Islamiyya daga Najeriya ya san an yi rashi babba, an yi rashin uba. Sai dai mu ci gaba da roƙon Allah ta'ala, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, ayyukansa na alheri Allah ta'ala ya karɓa masa su, taimako da ya na yaɗa ilimi da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya sa dukkanin wa'annan amfanuwa da ake yi, Allah ya sa yana da rabo a ciki. Allah ya gafarta masa kurakuransa. Allah ta'ala ya sa namu lokacin ya Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Yau bisa ga agogon Saudiya bayan la'asar yau aka yi masa sallah na jana'iza. Allah ya masa rahma. Abu na biyu wanda muka faɗa batun waɗanda suke so insha Allah da suke da ragba na musharaka wajen musabaka ta Qasidatul Ha'iyya, insha Allah akwai rajista da aka buɗe. Duk wanda yake da sha'awa zai je ya sa sunansa da lamban wayansa, da kuma wanda lamban da yake WhatsApp shi ma zai sa, saboda duk sauran communication ɗin za mu riga yi da wayanda suka sa sunansu ne. Ba ma so mu ce kawai rana kaza za a zo a yi jarabawa, kowa ya zo abu ya dawo hayaniya. Wanda muka riga muka sanar da shi, wanda ya rubuta sunansa ya nuna yana da ragba, ko ba haka ba? To saboda haka sai mu communicating da su ta hanyar tsare-tsare da muka sa da izinin Allah. Bi'idhnillah na ganin zan ba akwai register zan bar a nan masallaci, ko ladan ko shi liman na khamsu salawat ma Nasir, da izinin Allah za mu iya samu a gurinsu. Wannan littafi kamar da ya shahara da sunaye guda biyu, yakan zama akan kira shi adda'u wad-dawa. Adda shine wato cuta, addawa shine magani. Kamar yana maga littafin yana bayani akan cututtukan zuci da kuma magungunan da ya kamata a yi na warkar da zuciya bisa ga hasken Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma yakan zuwa da sunan Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi. Bi ma'ana malai ce aljawabul kafi, gamsasshiyar amsa ga wanda liman sa'ala ani dawa'i shafi, ga wanda ya tambaya yana buƙatan a bashi wato magani da za ta warkar da cutar da take damunsa a zuci. Akan haka malam ya wannan littafi guda kacokan, saboda wani ne ya tambaya kamar yadda za mu ji, Akan haka bayanin malam da ya ci gaba da yi sai da ya wallafa littafi wanda ya nuna yadda malamai rahimahumullahu ta'ala Allah ya albarkaci rayuwarsu kuma yana musu fate. Ibn al-Qayyim ko Ibn Qayyim al-Jawziyya kusan duk an mun san sunan ya shahara, saboda haka ko da za mu yi tarjama sa kaɗan za mu yi wasu nuktoci ne kawai za mu yi ƙoƙari mu ɗan haskaka a rayuwarsa. Kamar yadda aka sani, Ibn Qayyim ana ce masa Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub ibn Sa'ad Az-Zar'i ad-Dimashqi. Wannan shine cikakken sunansa, amma ya shahara da Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim zaka ce dan Qayyim ko? To haka zaka fasa, sai zaka fasa dan Qayyim al-Jawziyya. Jawziyya ɗin nan sunan makaranta ce, an gane ko? Sunan makaranta ce da wani mutum ya kafa na karantar da jama'a, wani shahararre da ko kuma wani lokacin da ake ce masa Muhiddin Abul Mahasin, shi ya kafa wannan makarantar. Yanzu yawanci yana yankin kamar Suriya. To da ya kafa wannan makarantar a wannan yanki sai kasance ana kiranta Almadrasar Jauziya, saboda shi mutumin ya sunansa wato Muhiddin Abul Mahasin Ibn abin al-Jauzi. Akwai Aljauzi a cikin sunansa, to sai ake kiran makarantar da sunansa, sai ake ce Almadrasar Jauziya tunda ta yankin nan ne. Mahaifin Ibn Qayyim, mahaifinsa ya dawo ya zama shugaba na wannan makarantar, saboda makarantar ta daɗe. Mai makarantar ma ya rasu kafin a haifi Ibn Qayyim da shekara 35, wanda ya kafa makarantar kafin ma haifi shi Ibn Qayyim. Ta amma makaranta ce kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa, ya ce makaranta ce da ta yi albarka, ta yaye mutane. To baban Ibn Qayyim babban malami ne. To ma'ana Qayyim shine asali yakan ɗaukan alƙa'imu ala shay, wanda ya tsayewa yake kula da abu, kamar ka ce mai kula da makaranta, an gane ko? Kamar mai kula da makaranta, ko ka ce principal ko ka ce director. Shi babansa ake ce masa, ake kiransa da Qayyimul Jawziyya, bi ma'ana mai kula da almadrasatul Jawziyya, an gane ko? To shi yasa ɗansa sai ya shahara da Ibnu Qayyimul Jawziyya, an gane ko? Shi yasa kuskure ne bisa ga abin nan ya shahara ka ce Ibnul Qayyimul Jawziyya, ya zama kamar kana ba Jawziyya kamar wata sifa abin nan Qayyim ɗin. Ibnu Qayyim ba alif wa lam a Qayyim ɗin. Sai dai kuma zaka ce Ibnul Qayyim al-Jawzi, kaga kuma wannan kuma bai shahara da shi ba. Sai dai ka ce Ibnu Qayyim al-Jawziyya, duka mudafu mudafu ilayhi, mudafu al-awwal mudafu thani. Ko kuma Ibnu Qayyim al-Jawziyya, dan mai kula da makarantar mai Jawziyya, an fahimta ko? Ibn al-Qayyim an haife shi shekara ta 691 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce an haife shi a ranar 7 ga watan Safar na wannan shekara, hijira da 691, kuma ya yi karatuttukansa da dama gurin mahaifinsa, saboda babban malami ne mahaifinsa, musamman a ɓangaren rabon gado. Ya shahara da wannan, saboda haka ya zauna a wurinsa ya koyi karatu a gurin mahaifinsa, sannan kuma ya ci gaba da karatu a gurin wasu manyan malamai har lokacin da Allah ta'ala ya haɗa su da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Rahimahullahu ta'ala, a lokacin da dawo da Misra da sauransu, suka haɗu da Ibn Qayyim. So Ibn Qayyim ya lazimce shi sosai. Bayan dama yana da guzurinsa daman na ilimi da ya zo da shi, da suka haɗu da Ibn Taymiyya, sai kasance ya ƙara haɓaka iliminsa da kuma fahimtarsa, har ya kasance kusan abin da za ka yi cewa sun dawo kamar 5 and 6 kullum haka suke. Har ma daga baya malamin za su faɗa, an ka jana shaikhani, in ba Bukhari da Muslim ba, na nufin Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim. Ina fata an gane. Har ya zo shahara gurin malamai da yawa akan haka, musamman ana magana akan aƙida da sauransu, aka ce wa alaihi aw bihi qala shaykhani, to yawanci ana nufin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahumullahu ta'ala. Ibn Qayyim ya yi rubuce-rubuce da yawa wanda Allah kaɗai ya sa su, amma dai da yawa sun shahara. Ana har yanzu zaga wani lokacin ana fito da wasu tahqiqat na wasu littafansa ma da an fidda su, kuma ka gana kan aiki a kansu. Ya yi ilimi, saboda haka yana da ɗalibai da yawa da suka ƙaru da shi, wanda su ma suka zama wato rukuni na yaɗa ilimi, wanda daga cikinsu guda biyu da zan faɗa akwai Ibn Rajab al-Hanbali, ɗalibi ne na Ibn Qayyim, ɗalibi ne na Ibn Qayyim, wanda yana da littafin Sharh Sahih Bukhari ko na Ibn Rajab, kuma akwai littafansa da dama, musamman wanda muka fi amfani da shi, wannan sharhinsa na Arba'in Nawawiyya, Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda da ƙyar ka samu wanda yawa Arba'in Nawawiyya sharhi kamar na Ibn Rajab. To duk ɗalibai ne, almajirai ne na Ibn Qayyim. Daga cikin manyan ɗalibansa wanda shi ma ya faɗa da kansa shine al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, mai tafsir Ibn Kathir. Yana daga cikin ɗalibai da suka lazimci Malam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. To wannan wani lokacin zai nuna ma girman malamin. Idan aka ce abin nan malamin da ya haifar da irin Ibn Kathir, to sai ka jinjina kuma ka duba shi kuma ya yake. Saboda haka wa'annan bayan Allah sun ƙaddamar da gudunmawa mai yawa. Ba kamar yadda nace ba na so mu tsawaita, amma akwai magana da nake so mu karanta a taƙaice a kansa. Malamai sun faɗi maganganu na alheri da yawa akan Ibn Qayyim. Guda biyu daga ciki da zan kawo. Na farko, magana Ibn Rajab al-Hanbali lokacin da yake bayani akan faɗin ilimin Ibn Qayyim, ya ce kana arifan bit tafsir la yujara fi, masani ne na ilimin tafsiri, kaman babu mai ja da shi a zamaninsa akan sanin tafsirin Alqur'ani. Wa bi usulid din wa ilayhi fihi mal muntaha, kazalika abin da ya shafi ilimi na aqida kusan ya kai intaha a zamaninsa, ba mai wanda zaka kwatanta da shi. Yace wa bil hadithi wa ma'anihi wa fiqhihi, kazalika ya zama gagararre a babin ilimin hadisi da kuma fahimtar hadisai. Yace wa daqa'iqul istinbati minhu, da kuma wato tsamo hukuncin da ba kasafai malamai suke iya gano irin wannan fahimtar ba. In ya kawo sai a ga malamai da dama sai su ta rubutu cewa kai, wannan abin da ya gano kusan ba same shi. Har yake cewa kamar ba wanda la yulhaqu fi zalika, a zamaninsa ba wanda ya zama ya iya kamo shi irin yadda yake da kaifin fahimta da kuma tsamo hukunce-hukunce a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bil fiqhi wa usulihi, babban malami ne a babin fiqhu da kuma abin da ya shafi ka'idoji na fiqh, usulul fiqh. Wa bil arabiyyati wa lahu fi ayati tula, yake cewa da kuma gwani ne a larabci wanda da ƙyar ka sami Wato Allah ya bashi rabo mai yawa wajen sanin harshen Larabci. Ba mutum ba zai zama malamin addini ba, zai zama wanda zaka ce ya buwaya, ya bunƙasa, sai ya kasance gwani ne a Larabci, saboda masadir na shari'a ai da Larabci aka saukar da su. Har a wani guri sai yake cewa, in ji shi Ibn Rajab, ya ce la ra'aitu aw sa'a minhu ilman, ce ban taɓa ganin wanda ke da faɗin ilimi kaman Ibn Qayyim ba. Wala a'rafa bi ma'ani al-Qur'ani was sunnati wa haqa'iqil imani minhu. Yace ban taɓa sanin wanda ya fi shi sanin Alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma matsaloli muhimmai, haƙiƙa da abin da ya shafi abin nan imani. Yace ni dai ban taɓa sanin wani kaman shi ba. Yace walaysa huwa al-ma'sum. Yace fa bana nufin cewa fa baya kuskure. Allahu akbar, kaga insafi. Yace baya nufin cewa dan na ce abin nan ka zo ka ce to ai yayi kuskure guri kaza. Yace bana nufin cewa baya kuskure, ba masumi ba ne. Walakin lam ara fi ma'nahu mithlahu. Yace amma ni abin da nake gaya maka a babin wannan ilimi da faɗin ilimi, ni dai kam, inji Ibnu Rajab fa, ya ce ni ban taba gani irin Ibnu Qayyim ba. Yace ban taba gani ba. Wannan shine kaɗan a cikin littafin Albidaya wan Nihaya na Imam Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala. Shi ma yayi tarjaman Ibn Qayyim, malamin sa Ibn Qayyim. Yake cewa bayan ya faɗi ranar da rasuwansa, bima ya ce ya rasu a ranar Alhamis a watan Rajab. Watan Rajab na daga cikin watanni masu alfarma. Ranar abin nan daren 13 a watan Rajab, cikin ayyamul biyar ɗin kenan, Allah ya masa rasuwa waqta adhanil isha. Ya rasu ana cikin kiran sallar isha. Yace tufiya sahibuna shaykhul Imam. Yace mutumin mu shehin malami, limami a babin ilimi, Allah ya mai rasuwa. Al'allamatu Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub Az-Zar'i, Imamul Jawziyya. Yace Imamul Jawziyya saboda bayan babansa ya riƙe makarantar, ya girma makaranta, har ya dawo liman na makarantar, ya dawo shine yake jagoran sallah da jagoranci na a wannan makarantar. Yace Imamul Jawziyya a wabnu qayyimiha, da kuma ɗan meme mai kulawa da makarantar Jauziya ɗin. Wa salla alaihi wa sulliya alaihi ba'da dhuhri min al-ghad. Ya rasu da isha, ana kiran sallar isha, wa Shagari aka yi masa sallah a aljami'ul Umawi, babban masallaci na garin abin nan Dimash. Aka yi masa sallah bayan sallan azahar. Wa dufina inda walidatihi, kuma aka binne shi kusa da mahaifiyarsa. Daidai lokacin binnawa sai kasance daidai inda aka binne mahaifiyarsa, a nan ya aka binne shi. Bayan ya faɗi wasu abubuwa, na tsallake wasu maganganunsa, sai ke cewa ishtaghala bil ilmi. Yace ya shekaru bayan an haife shi a shekarun da muka faɗa, shekara ta 60 abin nan 91 ko da 600, shekara ta 661 da 91. Yace ya nemi ilimi wa bari a fi ulumi muta'addida. Ya nemi ilimi kuma sai ya yi fice a ilimin muka da dama, la siyama ilmat tafsir. Yace musamman ma ilimin tafsiri, wal hadith, da ilimin hadithi, wal usulaini, da kuma usulai guda biyu ake wa yana nufin usulul fiqh da kuma usulul hadith, ko usulul fiqh da kuma abin da ya shafi aqida. Yace har lokacin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya dawo, sai Ibn Qayyim ya lazimci Ibn Taymiyyah, ya sami ilimi mai yawa da gare shi, ma'a ma salafa lahu min al-ishtighal, bayan ma kafin ma su haɗu da Ibn Taymiyyah dama ya shagala da neman ilimi. Yace fasara faridan fi babihi, Sai kasance Ibn Qayyim sai da ya dawo kusan a babi a irinsa dai kam, sai dai ka ce a lokacinsa ka ce kaman babu irinsa. Ya kasance da Ibn Qayyim da Ibn Taymiyya har sai da Ibn Taymiyya ya rasu, har sai da Ibn Taymiyya ya rasu suna tare. Yace ya zama gwani a fannoni daban-daban, amma duk da haka ma kathrati talabi laylan wa nahara, amma duk da haka yana da yawan bincike da yawan neman ilimi dare da rana, baya wasa. Yana da kyawun karatu da kuma ɗabi'u nagari, kuma mutum ne mai son jama'a, mai haba-haba da jama'a. Yace la yahsudu ahadan wala yu'zihi, baya yi wa kowa hasada kuma baya cutar da kowa, wala yasta'ibu, kuma baya aibanta kowa. Shi harkan gabansa ya sa gaba kawai, baya bata lokaci na aibanta wani, wani ya iya, wani bai iya ba, wani ya yi kaza, baya da wannan lokacin. Shi dai kawai abin da ya dame shi ya gina al'umma akan abin da yadda shi ne daidai. Wala yahqidu ahadan ala ahadin, kuma baya kulla wani a zuci, baya yin wannan. Sai Ibnu Kathir yake cewa wa kuntu min ashabin nasi lahu, ce na kasance cikin wayanda suka fi kowa lazimta Ibnu Qayyim. Wa yake wannan magana? Ibnu Kathir. Yace wa ahabbin nasi ilaihi, kuma na kasance cikin waɗanda Ibnu Qayyim ya fi ƙauna, yanda na lazimce shi ina cikin wanda ya fi ƙauna. Sai yake cewa wala a'rifu fi hadha al'alami fi zamanina akthara ibadatan minhu. Yace a cikin zamanin nan da muke rayuwa, ya ce ni ban taɓa sanin a duniya gabaki ɗaya a zamanin da muke rayuwa, a zamanin su kenan, ce ban taɓa sanin wanda ya kai Ibn Qayyim bauta ba, ibada. Wannan nukta yana daga cikin abin da ya kamata ɗaliban ilimi mu kula da shi sosai. Yana da inda cikin ɗaliban ilimi za ga ana da sakaci a wannan babi na dagewa wajen ibada. Akwai yawan zuwa majalis, akwai yawan zuwa, amma wajen mutum ya dage wajen ibada muna da rauni a wannan babi. Kuma ba haka magabatanmu suke ba, suna masu dagewa kullum akan ibada. Har ake faɗa malamin sama Ibn Qayyim, a Ibn Taymiyya, an ce wata ran ya idar da sallah yana zaune a masallaci har sai da kusan gari ya gama wayewa sosai, kowa ya tafi ya bashi a masallaci. Ɗalibin na kyau ta Ibn Qayyim ne yana kusa da shi, yana so ya gana da shi, yana jiran malam ya fito ya gabe, yana jiran ya fito ya gabe fito. Daga baya sai ya matsa masa, sai ya ce to ya ce ai kaga wannan kuma me yake yi? Yana azkar ne, azkar kawai yake tun wannan lokacin har sai ce ai wannan da ka gani haza faturi, ya ce wannan ai shine abin karyawa ta, ya ce da wannan azkar ɗin ne nake karyawa. To kaga inda suke dagewa da ibada, yawanci mu ba mu yi. Kamar misali na taɓa gaya mana Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala a tarjaman khalifa na uku na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Affan. Imamu Zahabi ya ce riwayoyi da dama sun tabbatar da cewa Uthman bin Affan in ya tashi sallah da dare, sallan dare, kana yaqra'u al-Qur'ana kullahu fi raka'a, yakan karanta alqur'ani kacokan a raka'a ɗaya a sallansa na dare. Alqur'ani kacokan yake karantawa a raka'a ɗaya. Ka duba fa wanda suka samu shahadan shiga aljanna. To kaga gaskiya abu ne da ya kamata mu gyara. Wallahi yanda kawai mu tabbacin na ya kamata mu gyara, mutum ya dage da ibada. Saboda haka Ibnu Kathir yake cewa ni ban taba gani a zamaninmu wanda yake da ibada, yawan ibada kamar Ibnu Qayyim ba. Wa kanat lahu tariqatu fi salati yutiluha jiddan. Yana da wani yanayi da yake sallah, bi ma'ana ya tashi sallansa yakan daɗe yana cikin sallah, baya gajiya da sallah. Yake cewa Wa yamuddu ruku'aha wa sujudaha, in yayi ruku'i ya daɗe a ruku, in yayi sujjada ya daɗe a sujjada. Wa yalumuhu kathirun min ashabihi fi ba'd al-ahyan, wani lokacin abokanansa da me da suka san yadda yake sallah har masa faɗa suke cewa kai kai ka ci ga tsawaitawa, ka ci ga dadewa cikin sallah. Ibn Kathir yake cewa fala yarji'u wala yanza'u an zalika, duk wannan ba zai sa ya janye da abin da yake yi ba, ya gamsu cewa abin da yake yi yana neman yardan Allah ne. Yace rahimahullah, yake cewa walahu tasanif, ya ce yana da littattafai da ya wallafa manya da ƙanana suna da yawa, kuma yana da kyakkyawan rubutu, rubutunsa na da kyawu in ya rubutu, kuma ya siya littattafai. Waqtana min al-kutubi ma la yatahayya'u li ghairihi tahsilu ushri, ya ce ya tara littattafai, ya siya littattafai, ya tara littattafai wanda waninsa a wannan zamanin da ƙyar ka samu wanda zai iya siyan 1/10 littattafansa. Kaga masu yi da gaske. Wato baka zama ɗalibin ilimi a ce baka ba littafi, sai dai kawai ka tashi ka sauraro ka tafi. Yanzu ma an sa adda'u waddawa, shi wannan wani ya bai ma tunanin ma zai siya ba, shi kawai ɗan da'u waddawa ɗin ma na ɗan mujalladi. In ka biya ce bai da kuɗi shi kaza kaza, ba haka ake yi ba, hidima ake yi wa ilimi. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa man talaba al-haditha aflas, shi duk wanda yake so ya nemi ilimin hadisi sai ya talauci, sai ya talauci, saboda kullum yana cikin siyan littafi ne. Har yake cewa wa laqad bi'tu tasta ummi li shira'il kutub, sai da na siyar da tukunyan mahaifiyata dan je in siya littafi. Ba kuɗin siyan littafi, ɗau tukunyan ka je ka siyar ka samu littafi. So Ibn Qayyim ya siya littafai da yawa. Yace Ibn Kathir ya ce a zamaninsa da ƙyar ka samu wanda yana da wuya ka samu wanda zai iya siyan 1/10 littattafan Ibn al-Qayyim. Yake cewa min kutubi salafi wal khalaf, ya siya littattafan magabata da wayanda suka biyo bayan su, bi ma'ana har wasu littattafai da aka rubuta a zamanin sa ma yana da daman sa ya siya saboda yawan karance karancensa. Yake cewa bil jumla, a taƙaice yadda zan siffanta maka Ibn al-Qayyim, kana qalilan nadhiri, ya ce ya kasance samun ire-irensa kaɗan ne, ba yi da wanda za a kwatanta da shi da yawa. Fi majmu'ihi wa umurihi wa ahwalihi, abin da ya tara na ilimi da littattafai da kuma lamuransa gaba ɗaya da yanayinsa, ya ce samun irinsa a ce ga wani nan da ya kama da Ibn Qayyim a zamaninsu, ya ce yana da wahalan samu. Yace wal ghalibu alayhi alkhair, abin da yafi rinjaye akan lamarinsa alheri ne, wal akhlaqu as-salihah, da kuma ɗabi'u nagari. Yace samahahu Allahu wa rahima, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Saboda haka haka ya zama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Allah ta'ala ya masa rahma, Allah ya sa shi cikin bayan Allah na ƙwarai. Ya rasu, Ibn Kathir ya ce da ya rasu, wa qad kanat janazatu hafilatan rahimahullah, tarin jama'a da aka gani wajen rasuwansa abin ban mamaki ne, abin ban mamaki ne. Wanda ya samu karɓuwa gurin Allah, mutane ba za su san yadda za su fara sansa, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Dan Allah ya ƙaunaci bawa sai ya jefa soyayyarsa a zukatan mutane. Ba wani abu yake ba su ba, ba komai yake ba su, amma wallahi sai su ji suna ƙaunansa kawai. Saboda haka wani duk yanda aka yi, duk yanda ake so a yi gaggawan jana'izansa, sai ka yi mamaki mutanen da za su taru, tunda Allah ne zai gayyace su. Shi yasa magabata Imam Ibn Qayyim, abin nan, Imam Ahmad Da kuma a rawaito cewa Ibn Taymiyyah ma ya faɗa da abokin jayayyansa, yake cewa bainana wa bainakum yawmal janaiz, abin da zai raba tsakaninmu da ku a gane wa yake kan gaskiya sai ranar jana'iza. A ga wanda mutane za su fita jana'izansa da gaske tsakaninsu da Allah. Kuma haka ne, saboda haka Ibn al-Qayyim haka shi ma ya samu wannan kyakkyawan shaida. Yace man ya shahidaha, ya ce wa'anda suka halarci yi wa Ibn al-Qayyim jana'iza, al-qudat, manyan alƙalai, wal a'yan, da manyan gari, was salihuna min al-khassati wal amma, da bayan Allah na ƙwarai cikin gama garin mutane da kuma mutane na musamman masu daraja ta musamman cikin al'umma. Wata zahaman nasu ala hamli nashi, mutane har turere ne ake yi wajen ɗaukan abin nan karan abin nan rasuwarsa za su kai makabarta. A lokacin da wa kamula lahu min al'umri 60 sana, ya cika shekara 60 daidai ya rasu. Saboda haka shekaransa 60 daidai ne. Mun ce an haife shi shekara ta 691, ko ba haka ba? To ya rasu shekara ta 756. Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahma. Saboda haka wannan littafi yana daga cikin littafansa da suke da matuƙar muhimmanci ga mutum, kuma nakan ce musamman irin zamanin da muka samu kanmu. Idan muka karanta tambayan mai tambaya da ya sa malam ya ba da wannan amsan, za ku ga kusan kowa yana fama da wannan matsala ta zuci. Allah ta'ala ya samu dace. Malam, karanto mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: سئل الشيخ الإمام العالم العلامة المتقن الحافظ الناقد شمس الدين أبو عبد الله محمد بن الشيخ تقي الدين أبي بكر المعروف بابن قيم الجوزية رضي الله عنه: ما تقول السادة العلماء أئمة الدين رضي الله عنهم أجمعين في رجل ابتلي ببلية وعلم أنها إن استمرت به أفسدت عليه دنياه وآخرته، وقد اجتهد في دفعها عن نفسه بكل طريق، فما يزداد إلا توقدا وشدة، فما الحيلة في دفعها وما الطريق إلى كشفها؟ فرحم الله من أعان مبتلا، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. أفتونا مأجورين رحمكم الله.
Wai an tambaye Sheikhul Islam al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akan cewa me ma taqulu sa'adatul ulama a'immatud din, me manyan malamai jagorori na addini, Allah ta'ala yadda da su gabaki ɗaya, me za su faɗa akan fi rajulin ibtuliya bi baliya, akan mutumin da Allah ya ɗora masa wata jarabawa, yana fama da wata jarabawa. Me jarabawan? Jarabawan saɓon Allah. Allah ya jarabe shi da saɓon Allah, imma nau'uka daban-daban ko kuma wani nau'i guda ɗaya. Da Allah ya jarabtu da zina, Allah ta'ala ya tsirar da mu. Da Allah ya jarabtu da shan giya, ko ya jarabtu da shan sigari, ko ya jarabtu da ƙarya, ko ya jarabtu da cin riba. Ya yadda abin da yake yi fa haramun ne kuma musiba ce. Wa alima, kuma ya sani cewa wannan mutumin ya yadda cewa ya san cewa annaha idza istamarrat bihi, idan wannan yanayin fa ya ci gaba a irin wannan yanayin da wannan sabon Allah da yake yi, afsadat alaihi dunyahu wa akhirata. Ya tabbatar fa in aka ci gaba haka wannan abun sai ya lalata masa rayuwarsa ta duniya da lahira, sai ya ɓata masa rayuwar duniya da lahira. Ya san da wannan. Sai ka ce to ai sai ya bari ko? Wa qad ijtahada fi daf'iha an nafsihi bi kulli tariq, amma yana ta fama ya rabu da wannan musibar ta kowace hanya, yana so ya rabu da wannan sabon Allah. Ba mamaki sai ya tuba, Bayan kwana 2 yana ƙara samun dama sai ya afka. Ya ce ya bar zina, ya ce ya bar sata, ya ce ya bar munanan ayyuka, amma bayan kwanaki kaɗan zai ga kuma ya koma. Duk yanda zai yana ƙoƙarin tura wannan abin, ya san fa bala'i ne fa a kansa, in ya mutu fa da wannan abu ba zai wanye lafiya ba. Yana ƙoƙarin yi, amma fama yazdadu illa tawaqqudan wa shidda. Sai dai duk lokacin da yake fafutukan ya kuɓuta daga wannan zunubin, ba abin da wannan yake ƙara masa illa tawaqqudan. Aka ce tawaqqada shay a rajul bi ma'ana nashita, sai ya dage kamar sai ga kuma ƙarfin jiki ya sake sa ya tsinduma akan abu, kamar ma yanda yake iya kyamatan abun kuma ya ƙara faɗawa cikin abin yake yi na zunubi, sai kuma abin ƙara tsanani yake yi, ƙara faɗawa cikin wannan sabon Allah kullum ƙaruwa yake yi. Kaga wannan, kamar yadda nace, da yawa daga cikin muna fama da irin wannan. Wani abin da kake yi ka san sabon Allah ne, ka tabbatar fa wannan abin Allah ya kama ka da shi, ka haɗu da Allah da wannan, ba lallai ka wanye lafiya ba. Kana kyamatan abin, wani lokacin ma ka ce wallahi ka bari, amma bayan kwana 2 sai ka koma. To wannan yana ƙoƙarin tunkuɗa abin, amma kamar abin fa ya fi ƙarfinsa. Famal hilatu fi daf'iha, tambayan mai tambaya, wace hanya zai bi na ya tsare kansa, ya ture kansa daga wannan, ya tura wannan bala'i a kansa, ya kuɓuta daga wannan sabon Allah. Wa mattariqu ila kashfiha, wace hanya zai bi ya yaye wa kansa wannan bala'i na sabon Allah? Wannan ya shafi maza, ya shafi mata. Kowa ya san akwai wasu abubuwan da la'alla ya san wannan zunubin fa abin ya ci gaba a kansa, kullum sai ya bari ya dawo, sai ya bari ya dawo, illa man rahima rabbuk, sai kaɗan daga Allah ya musu rahama. Saboda ta ya zai ya kuɓuta? Wannan ita ce tambaya mai tambaya. Sai ke cewa farahimallahu man a'ana mubtalan, Allah ya yi rahama ga wanda ya taimaki wanda fa yake cikin jarabawa. Yana yi wa malamai addu'a, don Allah ku taimake ni, ina roƙon Allah ya muku rahama, ku taimake ni a cikin wannan yanayi da nake ciki. ‘Yan uwa, mutum yana jin wannan a zuciyansa kaɗai, wallahi wata daraja ce ta imani, wata daraja ce ta imani a zuciyar mutum. Duk lokacin da ayyukanka na ƙwarai suke daɗaɗa maka, kake jin daɗi, ka yi sallah kan lokaci, ka yi azumi na nafila, ka yi azumi na farilla, ka karanta ƙur'ani, ka yi ayyukan alheri, sai ka ji daɗi a zuciyarka. Kuma duk lokacin da ka yi ba daidai ba, ka saɓa wa Allah, abin ya dame ka a zuciyarka, baƙin cikin ya dame ka cewa yanzu ni na yi saɓon Allah nan. Annabi ya ce in dai kullum kana cikin wannan, fa'anta mu'min. Annabi ya ce kai mumini ne, ma'ana har yanzu akwai alheri tare da kai. Sabida wasu zunubai sun mamaye zukatansu, wallahi har mutum ya yi saɓon Allah ma baya jin ya yi saɓon Allah. Wannan bala'i ya kai inta. Ya yi saɓon Allah ma baya ma jin ya yi saɓon Allah. To wanda bai ma jin ya yi saɓon Allah, ‘yan uwa, yaushe zai tuba? Yaushe zai yi tunanin cewa fa yana cikin halaka? Balle a ce ya yi muni har ya kai matsayin da shi fa in bai yi saɓon Allah ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba. Allah ya tsare mu. Idan mutum yana da nafsun lawama, zuciyar nan tana jujjuyawa a jikin mutum kala uku, kamar yadda malamai suka faɗa. Daga cikinsu akwai Ibn al-Qayyim. Kamar yadda Allah ya siffanta rai da siffofi guda uku. Akwai annafsul ammaratu bisu, akwai annafsul lawama, akwai annafsul mutma'inna.
Annafsul ammaratu bisu, zuciyar da kullum banda ingiza ka wajen sabon Allah ba abin da za ta yi. Wani na da wannan ran, kuma kowa yana da nashi wannan ɓangaren. Sai dai rai kai kake yi wa ranka tarbiya. Ku fahimci wannan. Kakka taɓa yadda da huɗubar shedan cewa ga wani abu na saɓon Allah ba za ka iya bari ba. Kakka yadda da wannan cewa ko kuma in baka yi ba ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Wani yana da nafsul ammaratu bisu, in ba barna yayi ba shi ba ba zai huta ba. In ba yayi zina ba, in ba yayi sata ba, in ba yayi ci haramun ba, in ba ya ci riba ba, shi ba zai samu kwanciyar hankali ba. Kuma abin kaɗan kaɗan yake taruwa har ya zo ya mamaye zuciya sai ka yi. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ai ba wai imanin bai samu, ba su san da imani ba ne, amma ba su ya riga ya mamaye zuciyar. To in ya mamaye zuciya sai ga mutum in ba sabon Allah ba zai iya komai ba. Wallahi har abin da ma baya buƙatan ya sabon Allah sai yayi. Wani malamin mu wata ran da jimawa ana zaune tare da shi, sai wani mutum ya zo, aka na ɗan ba su wuri haka, ya sai ya gana da shi ya fita. To shine da muka koma muna cikin kara sai ce yake mana nasiha, ce wallahi kuna kulawa da me kuke aiwatawa, musamman ta hanyar halal ko haram. Yace saboda in ka bari hanyar haram ya mamaye zuciyarka kana cikin hatsari. Ce lokacin a wannan lokacin salari na ina ganin bai kai 10,000 ba, amma shi mutumin yana karɓan fiye da 100,000 a wancan lokacin. Sai yake ce masa amma fa duk da yake karɓan 100,000 nan a ofishin da yake aiki, ce wallahi albashin sannan baya hana ma'aikacin da albashinsa bai kai 5,000 in ya zo yin wani abu a ofishinsa sai ya ce ya kawo 200 ko naira 100. Ce ba zai hana shi ba. Kai asali ma ya ce wallahi lokacin table payment ake yi, lokacin table payment ake yi haka za ka je ne kawai ka karɓi kuɗinka. Ya ce yanda yake karɓan 100,000 baya jin daɗinsu, wallahi kamar ka zo ɗin nan ya tatsa ka ya karɓi naira 10 ya karɓi naira 20. Ya ce naira 10 nan 20 da 30 50 da ya karɓa a hannun mutum ɗin nan na cuwa-cuwa kafin ya sa ma hannu ko kafin ya tura fayil ɗinka ko ma me, ce ya fi samu, ya fi ji a jikinsa cewa ya samu kuɗi. Amma ya je ya karɓi 100,000 sai ga kawai kamar bai karɓi komai ba. Shine malamin ya ce ai matsalar da ka samu, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibu. Tun ka fara, tun kafin ka isa karɓan 100,000, ƙananan wannan abin ka bari ya mamaye zuciyarka. Saboda haka duk lokacin da za ka yi aikin da aka ɗauke ka a kai ne, ko za a ninka maka albashin so 10, kai ba za ka yi ba sai wani ya baka cin hanci. Ya zama bala'i. Ba shi yake damu ba yau jama'a. Ka ga mutum ma ya yi satan da shi bai san ma me zai yi da satan ba. Na kwanaki na buga misali, in ba kawai nafsul ammaratu bisu'i ta mallaki mutane ba, ka ga mutum a ce ya kai permanent secretary ma a wani guri, amma an ce wai ga exercise book 20 leaves ba wai a raba wa yara yan public su yan makaranta, amma wai a gurin sai ya duba ya duba ya ce to a sa mai katon 3 a mota. Katon 3 ɗin nan bai kai abin da yake waya da shi ba a wuni. Ka duba bala'i fa. In ka duba katon 3 ɗin nan da ya ce a sa masa a mota, bai kai abin da yake waya da shi ba a wuni. Amma saboda me kawai abin ya mamaye zuciyarsa, shi fa tunda an ce abu na jama'a shi fa ya ɗi, sai ya ɗibi extra, sai ya ɗibi nashi, ko ba abin da zai yi da shi. Wala ko yayansa dukkan su suna university ne, sai ya ɗau wannan 20 leaves ɗin ya je ya ajiye a gida, ko da su ɓaci a gida. Ba ɗaya daga cikin garurukan mu wasu abubuwa da Allah ta'ala ya ƙara abin nan, mutum sai ya je fa yana aiki a ma'aikatan kiwon lafiya saboda shi babba ne. Jama'a an kawo magunguna wai a raba wa jama'a, amma sai sa a ɗibi wasu ya je ya ɓoye a gidansu ko a ofishinsa. Magani kuma za ka yi ta sha ne, ba sai larura ta taso ake shan, amma sai ya ajiye.
Wallahi wani zai ajiye maganin, wallahi har su lalace. Saboda me? Rana ala qulubihim ma kanu yaksibu. Tun yana dan ƙaramin ma'aikaci, level kaza, level kaza, ƙananan nan, ya saba da irin wannan, shi yasa ko ya zama babban ma ba zai iya bari ba. Wannan ai musiba ne, ai bala'i ne, ai bala'i ne. To wannan annafsul ammara kenan, baya ma tunani yana zulmi. Allah ya tsare mu. Akwai annafsul lawwama. Fala uqsimu bin nafsil lawwama. Annafsul lawwama ita ce rai da take ma faɗa. Duk lokacin da kai ba daidai ba, sai ga hankalinka ya tashi, ka koma gida ka kasa bacci. Yanzu ni na yi kaza ɗin nan, in naje na mutu fa, in naje na yi kaza fa, kai ta shiga damuwa. Aikin alheri kana da daman yi, ka ƙi, ka koma gida hankalinka ya tashi. Kana da daman ka zauna ka yi karatun Qur'ani, ka je ka zauna a bakin hanya kuna gulman wani. To sai ka dawo gida abun ya dame ka. To wannan nafsul lawwama kenan, tana ma faɗa. To akwai alaman alheri a zuciyarka kenan. To in ka dage da nafsul lawaman nan, take ma, tana ma gyara kana gyarawa, tana ma gyara kana gyarawa, to da izinin Allah sai ka kai ƙololuwa, shine annafsul mutma'inna. Ran da in ba bin Allah kwata kwata ma, sabon Allah ma ba zai zo masa ma tunaninsa ba, ya gama samun nutsuwa. Saboda haka shi sauƙinsa, daɗinsa, ba abin da yake ji kamar yi wa Allah biyayya. Shi rayuwarsa ta zama kawai in ba karatun Qur'ani ba, shi ba bai ji daɗi ba. In ba zama ya a masallaci ba, shi ba da nutsuwa kawai. To wannan duk rai da yake mutum yake tarbiya. To saboda haka nan sai yake cewa fa mal hilatu fi daf'iha wa kashfiha. Sai yake cewa farahimallahu man a'ana mubtalan, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah ta'ala na taimakon bawa idan bawa ya taimaki dan uwansa. Ka san wanda ya shiga irin wannan bala'i na saban Allah dumu-dumu, kuma kullum wani wallahi zaka ji yana faɗa cewa kai wallahi wannan abun, kai wannan abun Allah ya sa dai mu iya bari wannan. Shi ma yana ji a zuciyarsa, ba wai mai faɗa na izgilanci ba, ba shi ba, shi ma zai koma gida ya san abin da ya ba daɗi. To ka taimake shi, ka sa ya saurara, ka nemo shi ya zo yana jin da'uwar dawa. Wannan cutar da ke zuciyarsa ɗin nan, ya ji yadda malamai suka warware masa, suka ba shi magani kyauta. Aftuna ma'jurina rahimakumullah. Yace don Allah ku mana fatawa, muna roƙon Allah a wannan fatawa da za ku mana, Allah ya ba ku lada, Allah ya muku rahama. Fakataba na'am.
فكتب الشيخ الإمام العالم شيخ الإسلام مفتي المسلمين شمس الدين أبو عبد الله ابن أبي بكر أيوب إمام المدرسة الجوزية رحمه الله تعالى تحت السؤال. الجواب: الحمد لله، أما بعد، فقد ثبت في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. وفي صحيح مسلم من حديث جابر بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل داء دواء، فإذا أصيب دواء الداء برئ بإذن الله. وفي مسند الإمام أحمد من حديث أسامة بن شريك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لم ينزل داء إلا أنزل له شفاء، علمه من علمه وجهله من جهله.
Malam sai fara da amsa. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala sai ya ce, bayan yayi hamdala ga Allah, ya ce amma ba'adu, ce bayan haka, faqad thabata fi sahih al-Bukhari. Kaji malamai, ya ce farkon amsan ka shine ka sani wannan matsala taka an samu waraka, an samu maganin, kasancewa cuta ce da take buƙatar magani. Ya tabbata cikin sahih Bukhari min hadithi Abi Huraira, cikin hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, annahu qal, cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shafa'an. Yace annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba Face sai da ya saukar tare da wannan cutar magani. Cutar nan da ke damu ka, ma'ana ka fara kwantar masa da hankali cewa fa akwai maganinsa. Wannan karan kansa shi ma wata nasara ce ga wanda ya zo yake maka matsala. Duk wanda aka ce yanzu ya kamu da cuta, ka ce ka ai ba magani, sai ya collapse. Ko ba haka ba? Lokacin farkon corona ba haka mutane suke, aka ce ko tari ya ji mai kyau, wani wannan din ne ya kashe shi. Amma da aka zo aka ce ha fa ba ana iya ma warkewa fa ma gaba ɗaya, yanzu ai damu. Ko ba haka ba? Amma da ana cewa mutum ya samu abin nan, kana ganin kamar an bashi me, an buɗe masa ƙofan shiga lahira kenan. To ashe wannan abin da zaka fahimta daga jawabin farko da Imamu Ibn Qayyim ya faɗa a nan shine, a matsayinka duk wanda ya zo da matsala, ka fara nuna masa cewa fa akwai mafita. Ba wai ya zo da matsala kai ka ƙara kumbura abin ma har hankalinsa ya tashi ba. Yanzu zunubi kake yi ka kasa bari, har zanan ka Bakari, inna lillahi wa inna ilaihi, ai ka gama da shi. Kana masa cewa to bawan Allah, har yanzu ka kwantar da hankalinka, akwai mafita. Sai ya fara kawo masa mafitan daga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annan ya kasance kamar muqaddima, lokaci yayi, ana nuna muni na ɗauka yayi bi idnillah azza wajal. Dama yau kamar muqaddima ce na so daman mu yi, da kuma wannan ɓangare na me muke so mu karanta, mu san amsan da malam yake bayarwa akan me. Idan Allah ta'ala ya kai mu mako mai zuwa wannan majalisi, sai mu ci gaba daga wannan jawabi da malam ya bayar da kuma yadda ake warkar da wannan cuta. Allah ta'ala ya tsare mu baki ɗaya. Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su rayu a doron ƙasa da tsarkakakkiyar zuciya, wanda za su haɗu da Allah bi qalbin salim a gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.